Assalamu alaikum, tous pour le Niger. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa yana son komawa alaƙar Faransa da ƙasar Mali ta hanyar biyayya da kuma ci gaba da muradun al'ummar ƙasar Mali, a cewar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda ya bayyana dangantakar Bamako da Paris za ta samu moriya ga al'ummar Mali, a cewar Macron, wanda kuma ya ce duk da irin zagon ƙasa da ƙasar Faransa ta yi ma Mali, wadda har ya kai Malin ta kori ƙasar Faransa kwata-kwata, ta yanke alaƙa da ita domin samun tabbataccen incin kai da kuma tabbatar da ikonta ba tare da shigulin shigula ba ko shiga shara ba shanu. Shugaban Faransa ya ce fatan sabunta alaƙar Malin da Faransa zai yi la'akari da tabbatar da muradun al'ummar ƙasar Mali da kuma alaƙar da za a dawowa da ƙasar Faransa da Mali, al'ummar Mali za su amfana, za su samu ci gaba mai ɗorewa ta hanyar haɗin gwiwa ta fannin tattalin arziki wanda mai fa'idodi wanda ɓangarorin biyu za su samu moriyar juna. Mene ne ra'ayinku? Me ya kamata Bamako ta yi, ta karɓa ko ta yi watsi da shi akan wannan buƙata ta tayi, ta kira da tayi da shi Macron ke yayi na maido alaƙa shi da yake son Mali ta maido alaƙa da Mali da Faransa? Sai dai Bamako har yanzu bata mayar da martani ba akan wannan kalaman da shi Macron. Amma da yiwuwa gwamnatin Assimi Goita ta karɓi wannan tayin. Ta da yanzu babu duk wata alaƙa da Faransa da Mali, babu ita. Hatta da ambasadar ai an jima da korar shi. Ma'aikata jikadancin ta Faransa ma da ke Bamako ƙargame take shekara da kusan shekaru 2 yanzu kenan, ko shekaru 2 ma da 'yan kai. Babu wata alaƙa ko ɗaya da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Kuma har yanzu ƙasar ta Mali na ci gaba da nisantar da kanta da ƙasar Faransa. Wannan kin masana ke nuna cewa da wahala Mali ta karɓi wannan kira na maido alaƙarta da ƙasar Faransa. Za ku iya fassara ma kanku da kuma ba da ra'ayoyinku akan wannan kira ko ko so ko ko jawarci da ƙasar Faransa ke yi.